Akwai ƙudirin da sakamakon matsalar nan ta tsaro ya kamata a ƙirƙiro 'yan sandan jihohi. A hakan ya sa wasu daga cikin al'umma suke ganin san barka, wasu kuma suna atafau ina akwai lauje a cikin abun. Bari mu bi samu wannan rahoto da wakilin namu ya haɗa don jin ra'ayoyin al'umma kamar haka.
Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Batun lamarin ƙirƙirar 'yan sandan jihohi da wasu daga cikin gwamnonin Najeriya ke buƙata da shugaban ƙasa ko majalisa su ba su damar ƙirƙira yana ɗaya daga cikin batutuwan da ya karaɗe faɗin Najeriya, inda wasu na ganin ƙirƙirar waɗannan 'yan sanda na jihohi na ɗaya daga cikin hanyoyin da za a iya daƙile batun matsalar rashin tsaro da ya addabi da dama daga cikin ɓangarorin ƙasar ta Najeriya, inda kuma wasu na ganin hakan bai dace ba. Hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun yi nasarar garzayawa lungu da saƙo, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin al'umman Najeriya, musamman game da batun ƙirƙirar 'yan sandan jihohi da wasu daga cikin gwamnonin ke buƙata.
Sunana Saifullahi. Maganar 'yan sandan jihohi, maganar gaskiya, abu ne wanda in aka duba, in wanda zai kawo ma jiha ci gaba ne, to abu ne mai kyau, ko ba haka ba? Kenan kaga abu ne wanda kamata a tsaya a duba, wanda ba za a yanke hukunci kai tsaye ba, sai an tsaya a duba saboda sakamakon a samu maslahan al'umma, tunda abin duk ana yi ne saboda maslahan al'umma, a samu masu tsaro da zaman lafiya.
Kana ganin idan aka ƙirƙiri 'yan sandan jihohi za a iya kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ya addabi Najeriya?
Eh to, za a iya ce, zan iya cewa za a iya samu, domin ka san mai ɗaki shi ya san inda yake mai yoyo, ko ba haka ba? Tunda su al'umma da za a ɗauka wanda za su zamanto suna cikin wannan 'yan sandan jihohin, 'yan jihan ne. Kenan kaga 'yan jihan su suka san matsalar jihan, ko ba haka ba? Lungu da saƙo, har ma za su iya taimaka ma hukumar tsaro kamar 'yan sanda da sauransu. Eh, kaga in dai za a yi hakan, za a bi tsarin, to gaskiya ina ga za a iya samun ci gaba. Su 'yan KADGIS suna ƙoƙarin su ta fannin su, ko ba haka ba? Su ma saboda su samar da tsaro. Su ma 'yan sandan jihohi yau in aka zamanto yau an tantance su, yau a ce an samar da su sun fara aiki a jiha, kenan kaga ita hukuma ba ta son ta kawo abin da zai zamanto wanda zai bata mata siyasarta, har ya zamanto a ce al'umma suna Allah ya wade, ko ba haka ba? Kenan ni a tunanina fa, ni ina ganin in aka samar da su haka za a ƙara samun ci gaba, tunda duba da in ka duba wasu ƙasashe za ga akwai hukumar tsaro iri-iri.
Sunana Adamu Idris Rigasa. Wannan kuduri ne mai kyau kuma zai wa 'yan Najeriya amfani, kasancewan karanci da 'yan sanda suka yi a wannan kasan. Yanayin adadin yawan mu kuma 'yan sandan da muke da su a ƙasa sun yi ƙarancin da ba za su iya kare mu ba. Abin da ya sa 'yan sandan da muke da su a yanzu na ƙasa ba za su iya yin maganin matsalar tsaro ba. In ka duba adadin yawan mu 'yan Najeriya sama da mutum miliyan 250 bisa yadda ƙidayar census ta nuna. Kuma 'yan sandan mu ba su kai miliyan 1 ba in ka haɗa duka jami'an tsaro, DSS, 'yan sanda da waye-waye, kaga ba za su iya riƙe mutane ba. Kuma su 'yan sandan jihohi, abin da ya sa mutane suke nuna shakku ko damuwa a kansu, saboda yanayin yadda muke gudanar da siyasa a Najeriya, ana ganin cewa jami'an gwamnati ko kuma su gwamnonin kansu za su yi hijacking ɗinsu su mai da su karnukan farautar su wajen yakan wanda suke gaba da shi ko kuma wanda ba su da ra'ayin siyasa iri ɗaya. Ganin tsaro, abin da muke fama da shi, abin da yake damun jami'an tsaro, na farko dai akwai intelligence gathering, yadda ma ake tattara bayanai. Akwai ƙarancin masu tattara bayanai, wanda in ka je ƙasashen da suka ci gaba za a ga cewa kusan mai unguwa mai tattara bayanai ne, a wajen burkiloli akwai mai tattara bayanai, a wajen 'yan dako akwai mai tattara bayanai, amma wani an yi centralizing din abu zuwa wajen jami'an tsaro kawai. Sannan kuma su kansu jami'an tsaron, albashin da ake ba su ya yi musu ƙarancin da ba zai iya kula da nauyinsu da na iyalansu ba, shi ma matsala ne. Sannan kuma ka duba welfare ɗinsu, abubuwan da ake musu na kyautatawa, hatta yanzu jami'in tsaro ne zai wa kanshi takalmi, shi zai wa kanshi uniform, shi zai sai wa kanshi hula. Sannan kuma idan ya samu matsala a aikin nashi, za a ga cewa abin da za a bayar Na diyar rayuwar shi ko lafiyar shi, ba zai iya riƙe iyalan da zai bari ba. Wannan suna kawo cikas kuma suna kawo tangarɗa.
Sunana Abubakar Dimbalin. Gwamnoni suna da gaskiya su buƙaci a ba su dama su ƙirƙiri 'yan sandan jihohi a jihohinsu, sakamakon kamar rashin tsaro da ya yi da kuma su karanci na 'yan sanda da ake da su a ita gwamnatin tarayya. Yanzu ka ɗauki misali jihohi, ka lissafa irin 'yan sandan da suke a jihohi, kuma ka lissafa irin population, irin yawan jama'ar da ke jiha, a ce kuma iya wayannan 'yan sanda su iya kare wannan jihar, kai ma ka san cewa wannan abu ne mai wahala. Yanzu zaka iya zuwa ka ɗauki da local government mai akalla mutane, akalla ka iya samun miliyan 10 a wata local government ɗin, amma ka iya da 'yan sandan da ke gaba ki ɗaya a local government ba ka iya samun guda 100 ba a ciki. Musamman kuma irin misali man ka ɗauki nan Kaduna State da muke ciki, akwai irin unguwanni misali a cikin gari, musamman irin Rigasa, za ka iya irin population ɗinta ya kai kusan irin miliyan 2 ko miliyan 3, amma 'yan sandan da ke cikin garin gaba ki ɗaya ba su fi guda 50 ba. To da haka idan ka ɗauki kuma irin jihohi da suke fama da matsalar tsaro, irin Katsina, irin Zamfara, irin Kebbi, irin Niger, irin ita kanta Kaduna, ita ɓangare na wani Kano, irin Jigawa, tun da za mu iya fara shiga irin Bauchi, musamman irin North East da North Central ɗin da North West da muke fuskanta, za ga tsakanin Allah ya kamata gwamnati da masu hubasa su nemi wannan lasisi daga gwamnatin tarayya da majalisar su hale musu a samu 'yan sandan jihohi domin su bunƙasa tsaro a yankunan su.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka kawo ƙarshen wannan matsala na rashin tsaro da ya addabi da dama daga cikin yankunan Najeriya baki ɗaya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na
Ra'ayoyin al'umma kenan game da wato yunkurin kirkiran 'yan sandan jihohi da wasu daga cikin gwamnoni a ƙasar ke yi don a ba su dama a ƙirƙiri waɗannan 'yan sanda domin magance matsalolin da ya addabi ƙasar na matsalar rashin tsaro. A shekara don kaji.
Akwai ɓangaren da za ka ga al'umma da kuma masana suna cewa san barka dangane da wannan ƙuduri da kuma abin da ake sa ran kwamitin nan za su zakulo dangane da dacewar fito da 'yan sandan jihohi, ba don kuma ba saboda a samu sauƙin matsalolin tsaro.